Yace menene hukuncin sallah masallacin yan dariƙa? Ni kai kama wurin. Ai bai kamata ahli suna jin masallacin yan dariƙa ba balle har yin sallah. In dai bayan su ne bai halatta a sallah bayan dan dariƙa. Malaman Saudiya sun ba da wannan fatawar karara. An tambaye su ana iya sallah bayan dan dariƙa Tijjaniya, suka ce a'a bai halatta. Sai na ga wani bidiyo na wani dan dariƙa ya ce jinjina ga mai kwano. Yace yan dariƙa za ku yi mamaki, kuna zagin mai kwano, kuna la'anan mai kwano, ni na ce jinjina ga mai kwano. Yace abin da zan ce muku jinjina ga mai kwano. Mai kwano ɗin nan ya tsaya kan aqidarsu ta farko, bai canza ba. Su gwamnati suka sha mu musulmi ne sun canza, ƙarya suke yi. Duk ɗan izalan da kaji ya ce wai mu ƴan ɗariƙa musulmi ne, wallahi ƙarya ce. Dan yanzu akwai taƙiyya ta ƴan izala, ba ƴan ɗariƙa kawai suke taƙiyya ba. Yace ƴan izala suna taƙiyya, kuma taƙiyya ta suna mata taƙiyya. Kice ma kaga Malam Abubakar Gumi sai ka sauce Malam Abubakar Gumi ya ce ƴan ɗariƙa kafirai ne. Yace kaga Malam Ismail Idris ya kawo sauti ne, ce kaga ya ce gara kiristoci da mu. Ya kawo shugaban zartawa na majalisar Izala ta ɓangaren Jos, ya ce bai ibada ya ce aure ga ɗan ɗariƙa, ya kawo mai kwano. Yace kaga wannan su ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Yace to kaga fa minhum man qada nahba, ya ce to Malam Abubakar Gumi kenan da Malam Ismail Idris da kuma wannan malami na shugaban Izala ta ɓangaren Jos. Wa minhum man yantazir, ya ce irin su mai kwano kenan. Yace da haka duk mutumin da zai ce maka yana dan izala wai mu musulmi ne, to ko dai ya kare ta Malam Abubakar Gumi da ya ce mu kahire ne, ko kuma daga ran da ya faɗi wannan magana ya haita daga zama dan izala. To kaga wannan shine adalci. Bai yiwa a ce izala ta shekara kusan 30 yau tana ce an dariƙa kafirai ne, wai yau rana guda wani zo ya canza. Kaga dai ko dai ya kare ta malaman mu da suka ce an dariƙa kafirai ne, ko kuma shi yanzu ba dan izalan ba ne, ya kuma dan dariƙa, ko kuma ya koma muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Amma ba mu haushi ne wallahi mala. Ke za muka ce sun canza, sun canza. Akwai dan izala da ke shakkun cewa dan dariƙa kafiri ne, akwai shi? To in ba yanzu da abubuwa suka lalace ba, ya zama duniya ake nema da wa'azi, shugaban dariƙa ya mutu ka cewa Allah jikan shi, ina izalar? Ai shine wani ya samu wata dama wanda na musu nasiha. Wannan shugaba na Rabita da suke ta kuri da shi, shugaban Rabita ya zo, mun gaito malamai daga University, Islamic University, mun gaito su daga Ummul Qura. Su kuka gayyato? Su kuka gayyato? Ai ba dan an ce wannan malami ba ne a jami'ar Madina ko malami ne a jami'ar Ummul Qura shi ke da zama Ahlus sunna. Shi kan shi Abdul Muhsin At-Turki dan buraza ne, kuma ya so ya masa illa cikin izala ba su gane ba. Abdul Muhsin At-Turki da ya zo Najeriya sai ya ce musu, jama'a wai me yasa kuke cewa jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wa iqamatus sunna? Yace ni na ba ku shawara da Allah ku cire izalatul bid'a, ku cire ta, ku canza ma ƙungiyar suna, ku mai da ƙungiyar iqamatus sunna kawai ta isa. Yace la'anna sunnata idza uqimat zalatul bid'a. Sai ce domin in sunna ta tsaya sai bid'a ta jayi. Zaka ce izalatul bid'a iqamatus sunna ba daidai ba ne. A lokacin Malam Kabiru Gombe shi ke kaddama da malamai. Turki yana ƙara wannan magana, sai Malam Kabiru ce to ya za mu yi wannan matsala tana wajen su Dr. Jalo. Daga Dr. Jalo me zaka ce? To kai da ka kasa ma kare kungiyarka da sunan da ka kasa kare ta. Ai zan yi bayani nan gaba. Kwarai zan yi bayani nan gaba. Karara wallahi malam gashi live nake kallo a lokacin da ake yin wannan taron na Abuja. Ba labari ba. Abuja ce ko ban je ba, amma na kalli abun live wallahi. Ga mutum ya zo ya ruguza maku ƙungiya ta Izala, kun kasa fahimta. Har malam Kabiru Gombe na cewa sai su Jalo da ya san karatun yake. Shi gashi ya kasa karewa. Jalo ya taso ya anshi loudspeaker. In ban manta lafazin ba, sanan zuru fi hadha al-amr insha Allah. Wai za mu duba. To kai da sunan ƙungiyar ka ka kasa karewa, malamin kuma ya kasa kare sunan ƙungiyar. Gashi ana so a muku banna a cikin ƙungiyar. Haka zo kana ma alfahari da kun gayyato doktoci, kun gayyato profesoci, kun gayyato suwaye. Ga musu wanda ba sani ba. Mutanen nan mun san su. Shekaru aru aru muna Saudiya mun san wa'annan mutanen. Mun san ko su wane ne. Kai aka kaje umra da kaje ake haji bubu kaje ka dawo. Baka san waye Turki ba. Abdul Muhsin baka sani ba. Kuma wallahi cikin tafiya da na yi Katsina na samu Malam Yakubu Musa. Nace mishi malam ka san Turki ya so ya muku banna, ya ruguza muku ƙungiya, kuma ka san wannan ya fito da burazanci shi a fili, cewa dan buraza ne, domin ya san cewa jama'atu izalatul bid'a, kalmar izalatul bid'a za ta hada fada. Da an ce izalatul bid'a ta ga dariƙa sai an kauda ita, shi'a sai an kauda ita, al'ada sai an kauda ita, duk abin da ba daidai sai an kauda shi. To shi ko bai so ku bata ma sauran musulmi rai, so yake ku game ku zama abu guda.
Nace Malam Yakubu Musa barna Abdul Muhsin Turki ya so ya maku cikin izala. Yace ai malam ba nan Najeriya fara ga magana ba, tun Makka yake mana wannan magana, ce mu cire izalatul bid'ah. To haka Kabiru Gombe fito ce wai na musu hasada, ina da cutar hasada, son mulki, ina yi mashi hasada sa riga. Aba malam, ina tsoron Allah. Kuma abin nan ruwaya ce daga ruwaya. Bello ya faɗi haka, Asadu Sunna ya faɗi haka, Asadu Izala ya faɗi haka. Shi ma Kabiru Gombe ya zo ya ɗora, ko duk hasada nake yi. Ko yayi wa'azi nan ya ƙare, ya juyo ya ga huska ta kamar Quraysha sun dawo daga yakin Badar. Wanda kuma ya sani wallahi ƙarya ce. Wallahi da dariya muka rabu nan, da dariya muka rabu anan wallahi. Sama kana mai wa'azi ka zo ka yi ƙarya. Abin da ya kawo muka yi dariya ni da shi, da ya juyo na miƙa mai littafin da na mashi raddi, ya ansa ya karanta, yana karantawa sai ya miƙa ma wani yaro da bayan shi. Sai na anso littafin wajen wannan yaron da ya miƙa ma, ko wannan mutumin da ya miƙa ma, sai na anso littafin na ƙwace shi, sai na sake mai Malam Kabiru. Sai ya karɓa, da ya karɓa nace malam kai nake so ka riƙe littafin. Sai ya sake mai da littafin ga mutumin. Sai muka yi dariya. Yace ko da ni kabba shi zan sake mayan ma. Kuma karkace da dariya muka sallama ya wuce. Wai amma ya ga huska ta kamar Quraysh sun dawo daga yaƙin Badar. Ina adalci, abin da abin nan a fili aka yi shi a bayyane, ka zo ka juya al'amarin nan. Sannan rashin yin ta'aliki ga wa'azinsa yau aka saba. Mun haɗu da Malam Kabiru Gombe wa'azi ni da shi so uku. A Bakura akwai Sarkin Sudan da ya aure. Mun haɗu da Malam Kabiru Gombe. Muka ci abinci da mai martaba da ni da shi da mai martaba mu uku kawai. Sannan muka yi wurin wa'azi. Na zo na yi wa'azi kafin shi. Na yi magana kan tauhidi. Sannan aka kira shi shi ma ya yi. Kalmar farko da ya fara faɗi bayan muƙaddima ya ce wannan wa'azi yana da muhimmanci. Jama'a ku kula da wannan wa'azi na malam. Na biyu muka je Tsafe lokacin mai martaba 'yan doto mai rasuwa, Allah ji gaishe gafarta mashi. Malam Kabiru Gombe ya wa'azi, aka kira ni aka ce in zo in yi wa'azi. Ina zaune bisa kujera, nace la yufta wa Malik fil Madina. Malam Kabiru Gombe sai ya ce mani antar Rabi'a. Nace haba jama'a, ai ba a ba da fatawa Imam Malik na Madina. Waye sai ya magana a Madina, Imam Malik na cikin garin Madina? Me ma'ana wannan magana? Kaga yabo ne ga Malam Kabiru. Ya Malam Kabiru Gombe zai yi wa'azi a ce mai kwano zai yi wa'azi? Sai ya ce antar Rabi'a, kai ne malamin Imam Malik wanda ake kira Rabi'a. In ni Malik ne to kai ne malamin mu. Aka ta wasa da dariya a wurin. Aka ce lalle sai na yi wa'azi. Na miƙe tsaye nace jama'a Malam Kabiru ya wa'azi, Allah ya saka da alkhairi, assalamu alaikum. Da sauko. Aka zo nan kuryar Madaru, a nan ma Malam Kabiru Gombe ya gama wa'azi, aka ce mai wa'azin mu yanzu Malam Sa'idu Aliyu mai kwano. Na tashi na hau nace jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Kabiru Gombe ya wa'azi, ba buƙatar ƙarin bayani, Allah ya saka alkhairi, assalamu alaikum. Na sauko. Na yake aliki. Hasada ce? To dan na an ce yin taliki na ce ba zan yi ba, sai zama hasada. Kuriyar Madaru an ce in yi ban yi ba, Tsafe an ce in yi ban yi ba, duk wancan duk hasada ce. Haba mala, ina wani mutane suke so su kai kansu. Kuskure ya bayyana, ce eh wannan kuskure ne, Allah ya fi mana, kuma ba wanda ya wuce kuskure. Da haka za mu gyara in Allah ya yarda. Shi mu zo mu zama ƴan uwa mu ci gaba da tafiya. Kuma a kuriyar Madarun bayan na yi sallama da jama'a na ce masa ba buƙata wani wa'azi, wa'azin da Malam Kabiru Gombe ya isa. Na sauko na zauna inda nake zaune ni da shi. Na ce Allah gafarta malam, ka ba da wata kissa ta Umar. Da wannan kissa ƙarya ce ba gaskiya ba ce. Kissar nan da ake cewa wai cikin dare Umar na rangadi ya ji sautin kiɗi a wani gida, ya kama katanga ya haura, yana shiga gidan sai ya ga wani dattijo ne, ga wata yara tana mai kiɗi, ga tulun giya. Kusan da kissa aiko? To nace malam wallahi wannan kissa ƙarya ce. Tace a ta ma ai akwai wa'azi a cikin ta. Nace wa'azin rena sahabin annabi? Cika jawar kissan ne ciki an jahiltar da Umar, wannan dan giya ya kura Umar, ya dinga jawo Umar ayoyi, Umar ya rasa da zai yi. To wani wa'azi ke cikin wannan ban da bata sahabin annabi? Sahabin da ya saba tun annabi na da rai, yanzu nan zai yi magana ya ce ayi kaza, sai Allah saukar da ayi ce ayi kaza. Allah yakan yi magana da magana da Umar yayi. Umar ya ce a riƙe maqamun Ibrahim wurin sallah, ruhe bakin shi ke da wuya, Allah saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Umar ya ce wa matan Annabi wallahi ku yi hattara, ku daina bata manzo Allah rai, in kuna bata masa rai zai sake ku, Allah canza mai wanda suka fi ku. Ruhe baki ke da wuya, sai ga aya asa rabbuhu in tallaka kunna ayyubdilahu azwajan khayran minkun muslimatin har zuwa ƙarshe. Ya ce ya rasulullah bai kamata kowa na shiga gidanka ba, ya kamata kai kulle. Sai ga aya wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Umar ya ce bayan an kama usara Badar, ribatattun yaƙin Badar, yan fursunan Badar, Umar ya ce duk aka kashe su. Annabi ya shara sai a bar su. Allah ya saukar da aya walaula kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadtum bihi. To Umar ke da wannan matsayi, Umar da Annabi ke cewa da ko wani annabi Bayan shi da shi ne Umar ɗin da annabi ce mulham ne, da shi za ta dan giya ku da shi da ayoyin Qur'ani. Nace to wallahi malam, wannan kisa ba gaskiya bace. Sannan malam Kabiru ya sauko ya ce eh, lalle gaskiya ne malam, saboda yanzu irin wannan kisoshi yan Shi'a suna yi makale musu su zagi Umar, su soki Umar. Ina hasada zan maka wannan nasiha. Sannan ku tambaye shi haɗuwar mu Makka shekaru daban-daban, wa'annan nasihohi na dinga yi. Ku tambaye shi haɗuwar mu a Abuja kyarkwata Izala, wace nasiha ne je da ita. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabi.